Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da wasa mai kama da faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma da muke kusantar Ladi a wannan jiha ta Nasarawa, kuma a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa. Yan kallo, muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Gani ga Idris Ɓamɓarewa domin mu ji wannan Ladi. Al'ada kun sani yan kallo, kuna bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, a nan kuke kallon irin wasan da aka haɗa muku domin nishaɗantar da ku, domin burge ku. To haka wannan Ladi ba mu yi ƙasa a wannan satin ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun sake lalubo Idris Ɓamɓarewa a wannan zaure, ko kuma in ce a wannan daidai a wannan bugire, domin ya karanta muku irin wasan da aka shirya muku 'yan kallo, musamman 'yan kallon jihar Nasarawa da kuma na cikin garin Abuja da na Kaduna da na garin Mina, da ma waɗanda suke wasu wurare wanda suke tsallakowa su zo wannan gidan da na Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, kamar kuma yadda aka saba, ni ne naku Idris Ɓamɓarewa, sarki yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. A wannan sati mun kawo muku
Ka manta da wani, ai baka faɗi mayakin wane, akwai wasu title da kake manta da su.
Sarki yaƙin injiniya AS.
Yawa, sannan kuma Sannan kuma sarkin yaƙin Badejo ko?
gwamnan jihar Nasarawa. Eh.
Yawa.
Aliyu Muhammad, abin da yake faruwa shine wasan da za mu yi a wannan sati wasa ne mai zafi, wanda kuma idan 'yan kallo suka ji za su yi farin ciki da wannan wasa, wanda shahararren dan wasan na wato Ramadan Garba Ramadan, Allah ya bashi lafiya.
Mun fara mutane albishir.
Mun fara yin albishir ma mutane, in masha Allah wannan Ladi zai dambe da shi da yar mage, damban kuɗi ne, damban naira ɗaya naira 200,000 da shi da yar mage baki daɗin goyo.
Daman damban ana yi ai.
Sannan akwai wani yaro daga gefen Gurmaɗa wanda ya buwayi jamawa.
Amma jama'a sun ce ƙarya ne.
Eh, a'a, to ai ni na gani da idona.
Eh, jama'a sun ce ƙarya ne.
To amma ya yi dambe da Bago Autan Mamma, inda Bago Autan Mamma ya sa'a ya buge shi a shekaran jiya. To amma shekaran jiya nan Sai ka ji shekaran jiya nan ba rana ne na jama'a ba.
ture shi.
Ana so a yi damban ranar Lahadi. To an ce damban nan Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda, mun yi magana da shi, da shi za a yi wannan dambe. A ko kuma idan ba Alhassan bai cika mana alƙawarin mu ya zo ba, za a yi ta da Bago Autan Mamma.
Muna sa ran ma zai cika alƙawari.
To alhamdulillahi, damban da muka sake na a wannan sati, wato dambe ne na goron sallah, dambe ne na mai girma gwamnan jihar Nasarawa, gwamnan talakawa. Wannan damben ya ɗauki hankali sosai. Sannan akwai damben Kafi Dan Bici da shi da Shagon Ilelen nan, za a kara maimaita wannan damben. Akwai wasanni da yawa wanda muka sa, akwai damben su Autan na Aisha, su Bagon Alkawoji. Mun gayyaci yan dambe kudu da arewa da Gurmaɗa, wanda kuma za a yi damben da ba taɓa yin irin shi ba a wannan sati, saboda dambe ne na goron sallah, kuma dambe ne na mai girma gwamnan jihar Nasarawa, wanda za a yi shi na farin ciki ne na wannan sallah din da an dawo sabon shekara, sabon lale.
Idris Ɓamɓarewa, kada yan kallo su ce mun cika su da surutu. Na san a nan dai jihar Nasarawa da yawa za ka ga yan kallo suna sa rai, suna fata cewa duk wasan da aka sa ana yin sa. Ko da ku an sa wasa ba a yi shi ba, to za a maida musu wani wasan wanda kila ma sai yafi wasan da aka sa musu ɗaukar hankali.
Kwarai da gaske.
Misali zan baka misali, ni na ga wasanni an sa, misali an sa wasan Dan Ali da wane ne, aka ce za a yi wasa ne ba a nan ba a yi damban ba, aka zo aka maida damban da Bahagon Autan Mamman da Autan na Aisha a nan gidan
To Aliyu, barin gaya maka, in dai muka shiga filin nan, dambe dai wanda za a burge yan kallo, sai dai in ba mu shiga ba. In dai muka zo fili, wallahi sai ai damban da an burge yan kallo, saboda ai ba yau ba ne ba, shekara 27 muna wannan harkar. Na san wanda zan hada in burge yan kallo. Me dan kallo yake so? Dan kallo ba bai da wani buri, damuwar shi dama a mai dambe.
Ai mugunta kawai.
Shi a mai dambe. Dan kallo ya zo kallon dambe ne ya ga mugunta, ba wai ya zo ne ya kalli wani wasa ko menene ba.
Rawar mata ba.
Kawai dan kallo in ya zo a biya shi. Yanzu wannan ladin wa zai ce ba a mai wasa ba? Saboda haka za mu yi wasan da ya fi na satin da ya wuce in masha Allah.
Ka san an bara idan ka ji dan kallo, in ka ji yan kallo suna ihu, ko da damban yara ne, in ka ji yan dan kallo suna ihu, to abin ya burge su.
Eh, to kuma damban yaran idan ba za ka bari su ciwu ba, kowanne a ƙure mai gudu ba, ba zai burge yan kallo ba.
A gane gwani.
Eh mana.
Da haka ne.
Ba ganin su ma yan damban suka gani na zo, su ma su sai lalle dole damban za a yi.
Eh, misali an barewa, yawanci mun san baka cika shigowa gidan nan ba sai lokaci ya taho gab da za a fara damban manya.
A lokacin da ake damban yara kuma muna sare gate, sannan kuma gate ɗin nan ita ne numfashin wannan harkar.
Shine haka ne.
So duk dan wasan da ke gidan nan akwai wanda zaka ba 5,000, akwai mai 20,000, akwai mai 10,000, abin hawa hawa ne, akwai mai 20,000.
So dole ne ka sare wannan mutuncin gate din don ka samu ka sallame su.
A daidai lokacin Haka ne.
Kuɗin dambe na mai dambe ne. Ni ban taɓa tashi wai da sunan wai an samu kuɗi gidan dambe in tsaya wai ina wani buri akai ba. A biya masu 'yan wasan buƙata, akwai ranar samun, idan ya zo za a samu.
A daidai lokacin da kake gate kana amsan kuɗaɗenka na gate, wanne wasa kake lissafi wanda kake ganin shine zai fi burge 'yan kallo wanda za a fara yi kafin ka shigo?
Wallahi Ba su da iyaka.
Ga yawa 'yan kallo mutum guda ɗaya.
Ai bai isan in faɗi adadin su ba. In dai wannan ne, bai isan faɗi adadin su ba. Saboda in ka kula, kafin in shiga ma sai an yi damba kamar guda 20 ko 30. Ai kai ma shaida ne, tunda kai dan jarida ne, da kai ake fara, da kai ake tashi.
Haka ne.
Sai an yi dambe kamar guda 20 ko 30 kafin ma ni in zo kuma in sara dambe masu kyau guda shida ko bakwai. Ka sani kuma, Aliyu.
Bara mu ɗan yi sharhi kaɗan akan damban Alhassan Garkuwan Bagon 'yan sanda, yaron da ake ganin yanzu a Jamus dai yana cikin wanda yake lokaci. Dole in ka ce, in baka ce shine na ɗaya ba, dole ka ce shine na biyu. Idan ka ce Alhassan da Shagon Ɗan Asibi, kamar damban ba taɓa yin sa ba.
To gaskiyar magana, zan iya fariya da Al'asan. Ni ba taɓa kiran shi a harkan dambe bai zo ba, kuma ya min alkawari wannan satin zai zo damben nan da shi da Shagon Ɗan Asibi, saboda da hankalin jamawa ya raja akan ina Al'asan, saboda in ba Al'asan ba ne ba, babu wanda zai zo ya kwata musu wannan yancin, saboda duk sauran jamawan suna ganin kaman sun riga sun karaya. Kuma bisa ga wannan zolaya da nake musu, akwai Jamus da ya ce shi inda ma Al'asan zai zo, shi kuɗin jirgi ma zai tura mai. Shine na ɗauki namba Al'asan na bashi, shine ya kira Al'asan. To yanzu dai su da yan kallon da kowa sun tada wa Al'asan hankali. Yanzu babu shi ma, kuma shi dan damben shi Shagon da shi ya ce shi ba wanda yake jira a yanzu a wannan iska mai hurawa sai Al'asan.
Kaman Alhassan.
Eh.
Ai ga Alhassan ɗin nan gashi za a haɗu.
To.
Eh, bara mu zo mu yi bayani kan Ramadan Garba Ramadan.
Ramadan.
Ramadan dai kusan za mu iya cewa a ɓanɓarewa ya je wurare da yawa. Kasan magani na Allah ne. Lafiya ta Allah ce. Za ka je nan, ka je nan, ka je nan, ka ga Allah bai baka lafiya ba. In ka zo waje inda baka tsammani, sai ga Allah ya baka lafiya. Ramadan ya zo jihar Nasarawa, kuma ana sa tsammanin insha Allah rabbi Allah ya bashi lafiya. Ya kake kallon dambansa da yar magi?
Abin da ya faru, experience inda wannan bawan Allah da ya aiki ma Ramadan da shi ya ba da experience na ma'ana. Bayan an gama mishi wannan treating din, ya je ya bashi dama a je a mai hoto. Muka ɗauki kuɗi muka bashi ya je hoto wannan wuri. Ya je ya hoto wuri, alhamdulillah sauƙi ya samu. Saboda fatan sauƙi muke, kuma Allah ya kawo sauƙi, kuma an je an yi hoto. Kuma duk wanda ya sani ya sani. Ai za ka je daga bakin Ramadan din ma, za ka kira shi, za ku hira da shi, zai gaya wa 'yan kallo lallai lafiya ya samu. Kuma muna fata ma masoya na Najeriya da na ƙasar waje, don Allah ya addu'a wa Ramadan. Allah yake ba da lafiya, muna fata Allah ya ƙara mai lafiya. Ba ma shi kadai ba, duka 'yan wasanmu da suke dambe kudu da arewa da gurmaɗa, komai sai da lafiya. Muna fatan Allah ya ba su lafiya.
Ka ga Ramadan duk sanda kai fiyar da shi zai ce wannan ciwo nasa ya bawa Allah. Ya kake ganin irin masu cece ku ce cece ku ce Ramadan jifa ne, menene menene menene? Ya kake ganin irin wannan maganganu din na musamman supporters?
To Aliyu, Allah da kanshi ya gaya mana cewa tawakkaltu ala Allah. Duk wani abin da za mu yi a rayuwarmu mu bar wa Allah, saboda shine mai rayawa, shine mai kashewa. Kafin a yi Ramadan an yi wadda suka fi shi, ko ba ka ba ne ba?
Haka ne.
An yi manya-manyan 'yan dambe wanda in suka tube ma, kai kanka kai a matsayin ka da dan kallo hankalinka ya tashi. Ina su Shago Dan ta gaya kwangiri karfen jirgi, ina su Horo, ina su Sani gidan Dan Kande, ina su Sani Bagon Dan Ali, ina su na Dutsen Mari, eh.
Duk sun shuɗe.
Ina su Safiyanu Zaki, wanda Safiyanu idan ya tube in ka gan shi a gefen kudu, su Gaba da Maye, su Mai Caji, su Kaso Mai Kasa. Ai idan kana lokacin ka, ba za ka yi lokacin ka kai na wani ba. Ina su Jafaru Kura.
Haka take.
Saboda haka abin da muke so, a daina yawaita duk abin da ya faru a ce wai wani ne ya yi wani. Sai mu zamanto mutane, mu fita daga addinin mu, kuma mu tabbata cewa wannan damben al'ada ce, ba fa aikin Allah ba ne.
Dole Tun da wasa ne kuma abin da ake taɓa lafiya, dole wata ran akwai rauni.
So mu bar wa Allah. Duk abin da zaka yi shi da ƙarfin ka, dole wata rana ka tabu, ko ba ka ba ne ba? Ko kwano ne ake kawo maka abinci, wata rana dole ta yi lamba, ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda haka dole ne mu ringa zamanto masu imani da Allah, saboda duk abin da muke yi Allah yake yi, babu dabara, babu ilimin mu, babu komai din mu. Sannan za mu zo mu yi yayin mu, mu zo mu cuɗe, babu mamu a doron kasa, kuma wa'insu kuma su zo su yi wanda ya fi namu ko kuma wanda bai kai namu ba.
Abu na ƙarshe ɓanɓarewa.
Saboda haka a daina wai ba wani abu ya faru ka ce wai a wani ne wani a in dai jifa ne ya ɗauki dutse ya rama mana.
Abu na ƙarshen ɓanɓarewa, wannan yaro da yana da jihar Nasarawa kuma Insha Allah rabi muna sa ran kamar yadda aka ga duniya, wanda tun jiya mun fara shirye-shirye akan wannan wasa na Ramadan. Na san mutane za su so su zo su kalli wannan dambe. Me za ka yi? Dan jan hankali za ka yi, na baka minti 1 zuwa minti 1.5 saboda kan mu tsawata wa 'yan kallo. Ka ja hankali ga masu yawan hayaniya, musamman waɗanda suka kila ko an musu ba daidai ba, ko kuma an taso ɗan dambe su zo su lulluɓe waje, ko wani makamancin irin hakan, an ce je ba su ɗan tada hayaniya. Wani jan hankali zaka ga irin waɗannan 'yan kallo ɗin?
To, jan hankali shine a gaya wa 'yan kallo, muna faman gaya ma 'yan kallo ko da yaushe, wannan jihar Nasarawa jiha ce wanda take zaman lafiya, wanda kuma kullum take addu'o'i akan yadda za a yi a zanna lafiya, da kuma Karu Local Government tana ta foundation ɗinta shine zaman lafiya. Kuma muna godiya da Allah ya ba mu ciyaman na Karu Local Government, Honorable Habu Police, wanda muna mika godiya. Mutum ne mai son ci gaba a jihar Nasarawa, mutum ne kuma mai neman zaman lafiya, wanda a yanzu kana shiga sakatariya na local government ɗinmu za ga ci gaba da ya kawo na gine-gine da yake yi da kuma asibitoci da yake ginawa a rasha-rasha a cikin district-district. Muna miƙa mai godiya, kuma babu abin da muke fata, muna fatan zaman lafiya. Saboda ka duk wanda ya zo kallon wasa, ka jira ka kalli ka ga me za shine wasa. Shi yasa muka yi wuraren zaman ma akwai gap tsakaninmu da inda ake wasan. So kuma za mu ƙara jami'an tsaro kamar wato vigilante da kuma 'yan sanda zuwa wannan wuri saboda a yi wasan nan lafiya a tashi lafiya. Kuma amma sha Allahu za mu yi wasa lafiya mu tashi lafiya. Saboda haka muna ƙoƙari Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya ba jihar Nasarawa zaman lafiya, Allah ya ba Karu Local Government zaman lafiya.
To masu kallo, zan iya cewa kamar yadda kuka sani
Kuma ina kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa fa, wannan satin fa za a yi ta. Su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa in masha Allah.
To masu kallo, Idris Ɓanɓarewa kenan muka tattauna da shi, mai gidan damben jihar Nasarawa da ke nan Maraban Nyanya 'yan Tifa. Domin bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman domin kawo muku irin waɗannan firarraki da dambe da ma dai wasu nishaɗoɗi da muke kawo muku a wannan gida, har da kirare-kirare na 'yan dambe. Za ku lalubi tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube. Za ku lalubi tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya da kuma Dambe Sport. Haka kuma Duniyar Dambe ma ita ma za ku lalube mu a cikin irin wannan tasha. Idan ku masu laliban mu ne a Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Idan kuma masu laliban mu ne a tashar mu ta Instagram da TikTok, haka nan ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Haka masu laliban mu a X, wato Twitter kenan, shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Masu kallo,
Kuma su saurara, za su ji hira daga bakin Ramadan.
Za su ji firar mu da Ramadan in Allah da a wannan tashoshi da lissafa muku. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.